Zan gayyato ɗan masanin na huce domin ya gabatar da addu'a ta wurin taro. Ɗan masanin.
Ba ku babu mu, babu kuma babu ku.
Kowa ya yi harkar gidansa, kowa ya
PDP!
وعلى آل محمد وسلم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك وإن يشاء ويعذب من يشاء، والله على كل شيء قدير. آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون، آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله لا نفرق بين أحد من رسله وقالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير. لا يكلف الله نفسا إلا وسعها، لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا، ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا، ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به، واعف عنا واغفر لنا وارحمنا، أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين، فانصرنا على القوم الكافرين، فانصرنا على القوم الكافرين. Zan yi amfani da wannan dama taro da addu'a kuma in tallata ɗan takara ta Dr. Dauda Lawal Dare. Bayan haka, bayan na gama addu'a, ina addu'a da fatan Allah ka ji kan uwayenmu da kakanninmu da sarakanmu da malamanmu da sun karga mu duka, Allah ka gafarta musu. Wannan zaɓe da za a yi tun daga kansala, Allah ka kaddara mu yi shan tun daga kansala har ɗan majalisar jiha, har majalisar tarayya, har gwamna, har president. Allah samu share gaba ɗaya. Ba albarka annabi da alƙur'ani, ba albarka. Bismillahir rahmanir rahim. Wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhrajan wa yarzuqhu min haythu la yahtasib.
ومن يتوكل على الله إن الله بالغ
فهو حسبه. أمره قد جعل الله لكل شيء قدرا. وما لنا ألا نتوكل على الله وقد هدانا سبلنا ولنصبرن على ما آذيتمونا وعلى الله فليتوكل المتوكلون. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Amin ya rabbal alamin. Jama'a, da Allah ku dan matsa baya don Allah. Jama'a, dan matsa can baya. Jama'a, matsa baya. Da Allah taimaka matsa baya don Allah. PDP! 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 Najeriya! Zamfara! Zan yi amfani da wannan dama a halin yanzu in gayyato shugaban jam'iyyar PDP na ƙaramar hukumar mulki ta Bungudu domin ya gabatar da jawabin maraba. Chairman.
Ba ƙare ba, sai yanzu muka zo cikin taro. Wallahi.
PDP! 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 Najeriya!
Gaskiya wata kila sai mun kai gari.
Najeriya! Najeriya! Zamfara! Zamfara! Ban ji ba, Zamfara! Zamfara Central! Zamfara Central! Maru Bungudu! Maru Bungudu! Maru Bungudu! Bungudu ta yamma! Bungudu ta yamma! Bungudu ta gabas! Bungudu ta gabas! A'udhu billahi minash shaitanir rajim.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai girma ɗan takarar gwamnan jihar Zamfara kuma gwamnan gobe, Allah ya so ya yarda, da Dauda Lawal Dare, gamjin Zamfara, gamjin talakawan jihar Zamfara, masu girma shugabannin jam'iyyar PDP a matakin jiha, a matakin ƙananan hukumomi, shugaban kwamitin dattawa na jam'iyyar PDP na jihar Zamfara, Alhaji Salihu Mai Buhu, Sarkin Yaƙin Gumi, 'yan jarida, 'yan midiya, mata da muke tare da su a wannan wuri, assalamu alaikum. Ba tare da ɓata lokaci ba, na tsaya nan a gaban ku domin in yi godiya ga Allah Subhanahu wa Ta'ala ya gwada muna wannan rana kuma da wannan lokaci da muka yi gayyata zuwa ga al'ummar Bungudu Local Government, kuma suka ansa kiran mu domin su zo su tari mai girma gwamnan mu na gobe, Allah ya so ya yarda. Muna godiya gare ku, Allah ya saka muku da alheri. Yadda kuka faranta muna rai, kuka hito cikin farin ciki, Allah ya faranta muku rayuwarku haka. Kuma Allah ya gwada muna ranar zaɓe, ko da 12 na rana ka yi mun kai su ƙasa. Ba tare da ɓata lokaci ba, zan ci gaba da ba da saƙuƙuka na siyasa. Sanin kowa ne a jihar Zamfara, ita jam'iyyar PDP, ko kuma in ce dukkan jam'iyyu na jihar Zamfara, an sani cewa daga Central ake ɗauka alƙibla. Wannan kuma ƙaramar hukuma tamu ta Bungudu Local Government miƙati ce, ita ke gwadin fasali ina za a kuma mi za a yi. To yau duk ɗan jam'iyyar PDP yana tare da farin ciki. Waɗanda a jihar Zamfara, jam'iyyar PDP a Bungudu Local Government ta nuna 'yan manuniya. Nan ne aka nuna za a yi canji, kuma a canji ne tabbata cikin iyawa Allah. Don haka wannan goyon baya da kuka bayar, maza da mata kuka hito, matasa da dattawa kuka goyi baya, aka yi tahiya ƙasa, aka yi tattaki, muka zagayo gari, muka gaida 'yan uwanmu maza da mata, muna godiya. Kuma muna tabbata mu abokanin jayayyar mu da suke magana cewa wai ba su ga wata jam'iyyar suke jayayya da ita ba. To sai abin ya bani dariya, kuma ban yi mamakin yin wannan magana ba, saboda wanda suke wannan magana saboda shi sun ɗauka ibar ruwan wuturu, sun ɗauka sahibu na gagaga, bai san me yake yi ba. Dukkan abin da suka gaya mashi idon shirhe, idan ya kwanta bacci da daddare ya yi mandankas, babu abin da aka faɗa mashi wanda yake ganewa, sai kawai dai a zo a tara mashi al'umma. To don haka muna ba ku tabbacin cewa jam'iyyar PDP a Bungudu Local Government ita ce za ta fara buga ku ga ƙasa tun daga zaɓen shugaban ƙasa, Allah ya so ya yarda. Muna ba ku tabbaci in Allah ya so ya yarda, cikin iyawa Allah, cikin amincewa Allah da ya da ƙudurin shi da buwaye shi, tun ga zaɓen shugaban ƙasa mai zuwa, in Allah ya so ya yarda, za mu ba da sakamako mai kyau kuma na alheri, Allah ya so ya yarda. Kuma daga wannan zaɓe idan muka aiwatar da shi, insha Allahu, in Allah ya so ya yarda, ko da za a dawo a bayan sati 2 neman sake zaɓen gwamna, za ku neme su ba ku gan su ba, sun rufe gidaje sun gudu. Sai in lokaci ya yi bayan shekara 4 sannan su sake dawowa suna ba ku jikka-jikka, suna tara ku, ana kashe ma matan mutane aure, ana ragargaza al'umma ba bisa ga dalili ba. Don haka muna ba ku tabbaci cewa in Allah ya so ya yarda, jam'iyyar PDP za ta kafa gwamnati a jihar Zamfara da ma ƙasa baki ɗaya. Kuma muna kira gare ku, idan suka zo lokacin zaɓe suka ce ku zaɓe su, ku tambaye su me suka yi muku. Jam'iyyar PDP a Bungudu Local Government, kun sani muna fama da 'yan gudun hijira fiye da yadda duk ba tsammani ba. Sansanin 'yan gudun hijira ya buwaya, babu tallafi ga 'yan gudun hijira, ba abinci, babu magani. Ɗiyan talakawa tun shekarar farko da ya biya kuɗin jarabawa bai sake biya ba, babu WAEC, ba NECO. Duk sanda ka tai higher institution, makarantun gaba ga secondary school, za ka tarar da mafi yawancin ɗaliban da suke karatu ba 'yan jihar Zamfara ba ne. To don haka muna tabbata maku, ku sani cewa ɗiyanku suna gida zaune ba makaranta. Ba mu iya zuwa gona mu yi aiki mai noma, ba mu zuwa kasuwa mu ci kasuwa saboda matsalin tsaro, babu boarding school, abincin 'yan makaranta ya buwaya. Kuma saboda rashin imani, kuɗaɗen nan da ake cirewa na feeding, Har gobe idan wata ya ƙare, da tabul nasu na jack meeting ana cire kuɗaɗen nan na feeding, ana biyan wasu ɗaiɗaiku da cikin aljihunsu, amma suna baƙin ciki su biya 'ya'yan talakawa su ci abinci, su yi karatu, su samu yalwar arziki. Haka muna tabbata muku, in Allah ya so ya yarda, gwamnatin danniya da zalunci da almundana ta ƙare a jihar Zamfara. Za mu zo da sabon gwamnan jihar Zamfara, sabo hul, wanda Zamfara ce gaban shi, ba kuɗin al'umma ba ne gaban shi. Bai zo biɗa gwamnan jihar Zamfara ba don ya sai hilaye ko gidaje Abuja. Gwamnan mu na sabon gwamnan mu, gwamna ne mai gidaje, gwamna ne mai motoci, gwamna ne mai ruhin asirin Allah. Ya zo neman gwamnan jihar Zamfara domin talakawan jihar Zamfara su wadata, su samu walwala. Muna godiya ƙwarai da gaske. Allah ya saka muku da alheri. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Babu kuma babu ku. Kowa ya tsarin gidansu, kowa ya tsarin gidansu, kowa ya riƙe abinsa, mu babu babu ku. Allah sa ku ji kashe ne kawai da nan.
PDP! PDP! Don Allah mutane al'umma na sama podium, don Allah buɗa. Na sama podium, don Allah buɗa. Buɗa. Don Allah, don Allah buɗa. Don Allah buɗa. To, masha Allah. Da wannan kuma zan gayyato direban wannan tafiya, Director General na yaƙin neman zaɓen mai darajar gwamnan gobe, Alhaji Dr. Dauda Lawal Dare Gamjin Gusau, wanda yake shi ne sanata na gobe insha Allah, Alhaji Ikra Ali Gulbi. Ranka da bismillah.
PDP! PDP! Power! Alhamdulillahi, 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 Allah muna maka godiya ala kulli halin da ka arzuta mu yau ga mu garin Bungudu da kewaye. Allah muna godiya ga wannan bayi naka da suka anshi tawagar mai girma shi da uwar gidan shi da mataimakin shi
Kwarai kuwa. Ko ina ne mun taɓo ba.
da kewaye akan neman yaƙin zaɓe tare da mu da sauran 'yan takarkari na sanata da na House of Reps da 'yan majalisun jiha da sauran manyan-manyan jam'iyyar PDP. Jama'a, muna godiya ƙwarai da gaske akan wannan gagarumin taro da kuka yi mana. Allah saka muku da alheri. Well, kamar ni a matsayina da nake da hula guda biyu, na farko kowa ya san ina takarar sanata a wannan yanki Maru da Bungudu da Gusau da Tsafe. To, abu mai mahimmanci shine irin wannan taro da aka yi mana, sannan kuma na sa hula ta jagorancin wannan kamfen na mai girma gwamnan gobe, Dr. Dauda Lawal Dare, Allah ya yarda. Watan abin magana shine mutanen Bungudu kuna da daddaɗan tarihi, domin Allah ya arzuta ku da shugabanni dattijai masu arziki a wannan ƙasa, dattijai masu magana a wannan ƙasa, masu ilimi a wannan ƙasa, domin mun san mutanen Bungudu idan kun ce za ku yi, za ku yi.
Idan kun ce ba kwa yi, ba kwa yi, haka ne? To haka ake son mutane masu magana guda. Mutanen Bungudu, mun zo wurinku sada zumunci, kusan ce ba kamfen muka zo ba, domin mun zo gida ne. Akan haka ina kira ga 'yan uwana, ranar zaɓe yau sauran kwana kusan bakwai biyu a yi zaɓen shugaban ƙasar Najeriya, in Allah ya da Atiku Abubakar, sannan da sanata mai wakiltar Zamfara ta Tsakiya, sannan sarki sai gobe ko gobe wanda zai wakilci a Bungudu da Maru. Wata abin hikima nan, yan uwa, muna so mu gaya muku, tun daga shugaban ƙasa har zuwa ga mu 'yan majalisar tarayya da kuma wanda muke fata muke roƙo Allah cikin rahamarsa ya zama gwamnan jihar Zamfara sabo hul, Dr. Dauda Lawal Dare. Ina tabbatar muku za mu haɗa kai, za mu yi aiki tare, kuma in Allah ya da duk abin da muka ga ya dace da mutanenmu za mu nema muku ba dare ba rana, insha Allah. Watan abin cewa ta zan iya tuna muku cewa kamar yadda shi ɗan takarar shugaban ƙasarmu da ya ziyarce mu a nan jihar Zamfara ya yi alƙawari za a yi abubuwan more rayuwa da inganta rayuwar al'umma a jihar Zamfara, wanda ya yi alkawari zai aiki tare da ɗan takararmu na gwamnati.
Saboda shi yanzu daga wancan mutumin don jan waya ne da
Jama'a, kun tuna? Ban ji ko kun tuna? Saboda haka wannan tabbaci ne, kuma za mu yi aiki tare da shi ba tare da wariya ba ko kuma ƙiƙi juna a tsakaninmu. In Allah da za mu yi aiki tare, kuma jama'a za su amfana da wannan gwamnati namu.
Saboda shi yanzu kaga tun da ya je ya mai magana bai sa abin da ake.
Ina son duk yadda kuke son mu kuma kuke goyon bayan mu, to sai an yi haƙuri ranar jefa ƙuri'a nan da bakwai biyu, kwanku da kwarkwata ku, dare a mazanku da matanku, kowa ya zo ya zaɓi jam'iyyar PDP daga sama, daga sama, daga sama.
Same su ya mai ta ga ya zama ba haka nan ba.
Allah ya maku albarka, Allah ya maku albarka. Saboda haka, yan uwa, ina so in gaya muku da cewa al'ada ce gare mu cewa ya kamata in gabatar da ta'aziyya da jajantawa irin ibtila'in da ya samu mutanenmu a wannan yanki. Da fatan Allah ka ji kansu wanda suka rasa rayuwarsu, wanda suka rasa dukiyarsu, Allah ka maida musu da alheri. Wanda ba su da lafiya, mace ko namiji, yaro da babba, asibiti ko gida, Allah ka ba su lafiya. Mu da muke da lafiya, Allah ƙara mu lafiya. Kuma muna fata Allah cikin rahamarsa ya sa a yi zaɓe lafiya tare da nasara a jam'iyyar PDP daga sama har ƙasa. Na gode ƙwarai, Allah ya saka muku da alheri, kuma Allah ya kai kowa gidansu lafiya. Na gode ƙwarai.
PDP da jihar Zamfara, Alhaji Abdullahi Zangina, domin ya gabatar da 'yan takarar wannan yanki a ƙarƙashin wannan tutar wannan jam'iyya ta PDP. Da girma sakatare.
Oyoyo, oyoyo, Dauda Lawal. Muna son ka, muna son Dauda Lawal. Mu tafa, mu tafa Dauda Lawal.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على نبينا وعلى آله وصحبه وسلم.
Kamshi, kamshi, kamshi.
PDP, PDP, Nigeria, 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 Zamfara, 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 Zamfara ta tsakiya, Bungudu da Maru, Bungudu ta gabas, Bungudu ta yamma. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh. Na tsaya na a madadin mai raƙon wannan jam'iyya mai albarka ta PDP, Honorable Muktar Muhammad Lugga, wanda yake fama da ibtila'in jinya. Allah ya ba shi lahiya. Na biyu, ina roƙo, Your Excellency, sauran 'ya'yan jam'iyyar PDP, ina roƙo a sa mutum biyu ɗin na addu'a. Na farko, tsohon ciyaman ɗinmu Dr. Ahmad Sani Ƙaura, wanda Allah ya marasuwa a watan 11 na shekarar ta wuce. Ina roƙo jama'a mu sa shi a cikin addu'an mu na sallolinmu, domin na imani da yana raye da shi zai wannan. Mai bi shi ne ciyaman ɗin mai riko a Muktar Muhammad Lugga, shi ma ina roƙon a sa shi cikin addu'a. Allah ya tare kafaɗon shi, Allah ya sauwaƙa mashi, ya sa ya koma ga shi lafiya. Daga nan, a wannan dama da na samu, zan ƙaddamar da ɗan majalisar tarayya da sanata duka ba ɗai a da gwari amma da ikon Allah subhanahu wa ta'ala, ina gabatar muku da yayana Honorable Ibrahim Bibis, shahararren ɗan siyasa, tsohon minista, tantishin arziki gare ku domin ku zaɓe shi sati 2 mai zuwa. Salamu alaikum. To masha Allah. Da sunan Allah subhanahu wa ta'ala nake gabatar muku da ɗan majalisar mu mai takara Bungudu da Maru, Shehu Ahmad Esfulani, sarki, sarki ko gobe.
Ga Dauda ga sarki, wakilin mu Abuja, sarki har gobe ba mu juya
Da sunan Allah subhanahu wa ta'ala nake gabatar muku ɗan majalisar jiha ta Bungudu ta farko, Honorable Bello. Allah ya tabbatar mana da alheri sa. Da suna Allah subhanahu wa ta'ala nake gabatar muku ɗan majalisar Bungudu ta gabas na jiha. Allah ya tabbatar mana alheri, Allah ya bashi. Salamu alaikum warahmatullahi ta'ala. A da wannan nake fata yadda Allah ya nuna mana ku haka, Allah ya sa duka kuna da katin zaɓen ku. Ku hito, ku jefa, ku jira, ku raka, ku jira. Da ikon Allah mu da nasara, amma ta hanyar ku. Wasalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh.
Ga Dauda ga sarki, wakilin mu Abuja, sarki har gobe ba mu juya ma baya. Siyasa ra'ayi ce, ba uban da ka sauya mu, ba mu jin tsoron kowa. Ga Dauda ga sarki, siyasa ra'ayi ce, ba uban da sarki har gobe ba mu juya ma baya. Siyasa ra'ayi ce, ba uban da ka sauya mu, ba mu jin tsoron kowa. Ga Dauda ga sarki, wakilin mu Abuja, sarki har gobe ba mu
Nasara. Zai yawa da wannan dama domin gayyato wakilin ko Abuja mai wakiltar Bungudu da Maru, a Alhaji Ahmad Shehu Ahmad, Sarkin Fulani, Sarki Kongo ne. Bismillah.
Hoto fari akan ca tare ba shi ne memba ɗin nan ba.
PDP, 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 power, power, power. Bandiraɓe Fulɓe, ardiɓe, 'yan uwana, mai girma ɗan takarar gwamna jihar Zamfara, Dr. Dauda Lawal Dare, da deputyn shi Mani Mummuni Mazaman Mudi Matawallen Bukkuyum, shugaban jam'iyyar PDP na jiha wanda sakataren shi ke wakil da shi a wannan wuri, shugabannin jam'iyya ta daga matakin local government zuwa ward har zuwa polling unit waɗanda suke a nan, colleague ɗina da suke a nan tare da ni, Honorable Bello Hassan Shinkahi, basarake, ɗan sarki wanda ya gadi sarauta, wanda ka jiran gidansu, ɗan galadiman Birnin Magaji, mai wakiltar Birnin Magaji, Ƙauran Namoda, 'yan jarida, security, iyaye na mata, malamai na a ɓangaren siyasa irin su Alai Salu Mai Buhu Gumi, Allah ƙara ma lafiya ya ja zamaninka. Sanata na, shugaba na, jagora na a wannan tafiya, wanda tare da shi, tare da waɗannan 'yan majalisa da na ambata, za mu bi direban ceton al'umma jihar Zamfara, musamman ma a ce Bungudu da Maru da muka san halin da muke ciki. Da yake ina da abubuwa da yawa a cikin zuciyata, amma bisa ga tunanin halin da mutane na suke ciki na wasu ƙauyuka, ba zan so a ɗauki lokacinsu ba. Ina buƙata in taƙaita, amma zan ce abu biyu. Ga al'ada ta Bungudu, cika yin ɗan ƙwairo ba, ba mu cika yin bambaɗanci ba, ba mu cika yin fadanci ba, amma muna roƙo inda ya kamata mu roƙa wanda ya daidai da koyarwa ta addini. His Excellency, Allah zai baka dama, kawa Allah ka duba ilimin ma'aikatun iliminmu da suke nan, irin secondary school ɗinmu, makarantun addini, masallatai mu, ɓangaren security gaba ɗai. Bungudu ƙasa ce wadda ka dogaro da kanta ɓangaren kasuwa da al'amura. Samun yanayin da muka samu kanmu, abubuwa sun taɓarɓare muna. In ka je Maru, ranka ya daɗe, ina da ward biyar waɗanda an halicce ka a cikinsu. Idan za ka tahi, sai ka yi ban kwana da iyayenka, sai ka yi ban kwana da masoyanka, ka ce in ka dawo to alhamdulillahi, in baka dawo ba su yahe maka. To kawa Allah mu gina wannan abu cikin zuciyarmu, mai girma gwamna, mu zo da shi, mu aiwatar da shi, mu aikata shi, domin waɗannan bayi da suka haɗu a nan su yi fahari da mu. Ba sa buƙatar ₦2, ba sa buƙatar ₦1000, ba sa buƙatar ₦5,000. Abun da suka so a yi abun da zai inganta rayuwar bayansu da al'ummarsu. Mai girma gwamna, ni na kira ka gwamna, ina da tabbacin Allah da ya haɗa waɗannan bayi da kuma ya sa suka taru a nan, ba yin ka ba ne, yin Allah ne.
Kuma abin da Allah ya yarda da shi ne. Don haka gwamna kake, ka yi mu da adalci, ka tsaya ka duba mu da wannan abu da muka ambata muka: tsaro, ilimi, kasuwa, asibitota da hanyoyi. Ina da rumfa 574. Your Excellency, banda manyan local government ɗina guda biyu da wasu emirate guda biyu, babu inda titi yake. Titin da kuma, Excellency, iyakar shi cikin garuruwan nan shi ne cikin garin Bungudu kadai kwalta ta tsaya, cikin garin Maru kadai kwalta ta tsaya, in ka je Kwatarkwashi, cikin Kwatarkwashi ta tsaya, Ɗan Sadau da ta kai Ɗan Sadau ta ƙare. Sannan ba ni son in ta bara, ban son in ta roƙo, amma ya zama lazim yadda na yi fahari da waɗanda suka samar da ni, in so baya na su fahari da ni. To da yadda Allah zan haɗu da waɗannan da al'umma da ni gani a nan, da kai da sanata na da ɗan majalisa na na tarayya da na State Assembly guda biyu da na kuma guda huɗu, domin mu tabbatar da cewa mun yi abin da ya kamata. Don haka zan yi taken waɗannan mutane da ambata. Jama'a, yana son ku an sami ku yadda ku aminta ran nan ku zo muna da wannan sakamakon muku kuma mu da amanar da kuka zaɓe ma kanta. Waɗannan mutane shi ne nake Zamfara, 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 Zamfara Central, Zamfara Central, Zamfara Central. Jama'a, Bungudu Maru, Bungudu Maru, Bungudu Haru. To Bungudu ta Yamma, Bungudu ta Yamma, Bungudu ta Yamma, Bungudu ta Gabas, Bungudu ta Gabas. Ubangiji Allah ya yi ku yadda bayin da sun kace sai ku, Allah ya karɓi addu'arsu, Allah ya tabbatar da haka, Allah ya kaddara haka ta ga masu ƙungiyar kurame suna zauna da sarki. Muna godiya da gudunmuwar da kuka ba mu. Allah ya ba mu ikon yi abin da ya kamata mu yi. ‘Yan wanka, ‘yan wanka. To, yake babu lokaci mai yawa. Yake ba lokaci da yawa. Na so ce jama'a, yadda kuka kudurta, kuka kaddara, kuka sa a rayuwar, Allah ya tabbatar da shi haka a gare ku zahiri. Muna godiya kwamandoji, jagorori, jam'iyyun fati da ɗan ƙungiyar Sarki Gobe. Ubangiji Allah zama gatan ku duniya da lahira. Thank you so much. Na godiya, Allah ba ta.
Ga Dauda ga sarki wakilin mu Abuja. Sarki har gobe ba mu juya ma baya. Siyasa ra'ayi ce, ba uban da ka san ba mu jin tsoron kowa. Ga Dauda ga sarki. Siyasa.
PDP! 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 Allah ya ba mu nasara. Da wani kuma zan gayyato ɗan takarar majalisar dokokin jihar Zamfara mai wakiltar Bungudu ta Yamma, Bashiru Bello Sarkin Zango, domin ya gabatar da jawabinsa a madadin su ɗan takarar. Bashiru Sarkin Zango. Bashiru Sarkin Zango. PDP!
Shaitanir rajim. Bismillahir Rahmanir Rahim. A jama'a, assalamu alaikum. Da farko dai muna godiya ga al'ummar wannan gari namu mai albarka, Bungudu Local Government, bisa ga wannan karamci da halacci. Kamar yadda ciyaman ɗina ya faɗa, a siyasar Zamfara Central take, in aka ce Tsafe, aka ce Bungudu, sai a ce Gusau, sai a ruhe da Maru. A mu ko da yaushe abin da muka dogara da shi, Kulillahumma malikal mulki. Akwai masu cewa mulki wa ka ba da shi, ga wa muka nema? Al'ummar Zamfara an ba mu mun yi noma, al'ummar Zamfara akwai kiyo, al'ummar Zamfara akwai albashi, al'ummar Zamfara akwai bori, al'ummar Zamfara muna yawo, al'ummar Zamfara muna yawo. Ya kamata mu yi maka mu kiyamun laili a Zamfara da Najeriya baki ɗai. 'Yan manuniya ta nuna ana babatu na siyasa. Ina so in huɗa ma ba ne ya hudin sunan shi su Baba Na Audu. Zamfara siyasa mu gado ta mun kai. Duk wanda ya san mu ya san waye mu, ya ana wuce gado mu, mu wuce gado ga siyasa. Saboda haka mutum wani ya mana babatu, mu ba mu yarda da wannan kalma ba. Allah shi ka ba da mulki, ga Allah muka nema, kuma al'umma za mu bi su ƙauyukan duk da aka tunanin ba a shiga. Yau in mutum ya cika ɗan APC ya ce ƙauyukan da muka ce, wallahi ba mutum wasa ba, ba ta zuwa ga inda ta ce ka bi. In kuma tana yiwuwa su dawo cikin garin su shirya su ta inda ta ce. Da ƙarshe muna godiya a uwayenmu mata, ina suke? A sanwa ana uku ga yini, muna ci da safe, muna ci da rana, muna ci da daddare. To uwayenmu mata, ku yi hukunci. Mu iyakan mu mu nemo, ana mu nemo. Yanzu duk wanda ka diba Zamfara, in ka dibe shi yara ne. Akwai yunwa Zamfara? Ana noma Zamfara? Ana kashe mutane Zamfara? Daga ƙarshe muna godiya bisa ga wannan karamci, da fatar Ubangiji wa Allah duk wanda ya zo wannan wuri, Allah ka mai da shi lafiya. Allah ka sa PDP ce can in sun taho lokacin ruwa sun ka roki kuɗi sun ka baku mutum, ba kuɗin uba ne ba ne, ba kuɗin uwa ce ba ne, ba kuɗin kaka ne ba ne. Ku ci hakkin ku. In kun tashi mu ce mu ce wa ƙuri'a inda muka zo. Ina za mu ce wa ƙuri'a mu? Mun yi alƙawari nan da kwana nawa zaɓe ta zo. To Allah ka ba mu sa'a. Salamu alaikum wa rahmatullah.
A DJ, muna godiya ƙwarai. PDP! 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 Nigeria! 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 Zamfara! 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 Allah ya ba mu nasara. Da wannan kuma zan gayyato Alhaji Lawali Barau domin ya gabatar da jawabinsa.
Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Kamin in ce komai, zan fara da taken PDP. PDP! PDP! Power! Power! Nigeria! Nigeria! Zamfara! Zamfara! Zamfara Central fa! Zamfara Central! Maru Bungudu! Maru Bungudu! Bungudu ta gabas fa! To ta yamma fa! To masha Allah, mun gode. A mutanen Bungudu, kamar yadda Kan Darakta Janar ya faɗa, an san mu da hali guda. Idan mun ce muna yi, idan kuma mun ce ba mu yi, to alhamdulillahi, manuniya ta nuna. Yau duk wanda yake jam'iyyar PDP da wasu baƙi da suka zo nan sun tabbatar da cewa ƙaramar hukumar mulki ta Bungudu ce. A dukkan wanda ya yi magana, ya yi magana akan rashin tsaro. To amma ina so in gaya muku cewa in akwai wanda suka san rashin tsaro a Bungudu Local Government, baran mu ne na farko kwaikwai. Yar Katsina a wajen mu take, a auki mana a wajen mu take. Sannan muna raye a cikin garin Furfuri, aka zo da rana nan ce don 11, don ƙarfe 8 ma ba ta yi ba, aka ɗauke 'ya'yan wani yayan mu ko ƙanan mu, aka tafi da su daji, sai da suka yi wata 7. Kuɗi kuɗi sai da ya ɗauki miliyan 102 sannan aka anso su. Kuma wannan muna da labarin cewa da hannun wasu azzalumai ciki. Daren jiya ko na hakimi a nan da aka je aka kwashe masa duk abin da ya mallaka na dabba. Saboda haka mu ganau muke ba jiyau ba. Kuma dukkan wanda ya yi magana, ya yi maganar kasa gwamnati. Ni ban ma san me zan ce da kasa gwamnati ba, domin babu babu ɗan sun yawa, babu ruwa, babu wuta, babu ilimi, babu tsaro, babu titi, babu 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 sun yawa. To za mu cika da da cewa muna cikin babu? Muna son mu zama cikin babu ko da yaushe? To insha Allah alƙawarin da zai yi muku, ni na yadda na goya ma wannan tafiya baya 100% bisa ga tabbaci da yaƙinin da nake da. Mutum bai bada abin da baya da shi. Gwamnan mu na yanzu baya da ilimi, saboda haka baya bada ilimi. Dr. Dauda Lawal Dare, in mun duba, ya yi digiri, ya yi digiri, ya yi digirgir. Insha Allah kuma zai bada ilimi. Tun kami ya zo gwamna yana tura 'ya'yan talakawa waje su yi karatu. Tun kami ya zo gwamna ya je makarantun nan na university, College of Education, za ka siya gine-gine. Tun kami ya zo gwamna ya gyara mana masallatai. Tun kami ya zo gwamna ya ba mu ruwa, ya kamfuna da yawa da suka ɗauka mutanen mu aiki. Saboda haka kamar yadda wannan ba Allah ya ce ya yi gwamna aiki. Kuma mu ma da ke bin shi, wanda suka san mu sun san cewa ba mu riƙa kowane mukami ba, amma alhamdulillah a je a ga abin da ke al'umma. Saboda haka waɗannan mutane azzalumai ne. Ina so in gaya muku, sun koyo karatunsu ne ga wani shugaban kasa da aka yi na Russia da aka ce ma Stalin. Stalin ya samu kaza da rai, ya bi ta ɗaiɗai, tsige mata gashi tana jini, sai da tsige gashin ta kakaf, ya sake ta cikin burgamin aljihun shi, ya ɗebo tsaba ya ce kuskus, sai ta dawo kuma tana ɗiba. Wa ya cutar da wannan kaza? Suwa suka cutar da mutanen Zamfara? To abinda so ya kwantar da shi cewa su suna da kuɗin mu da ya kamata su ba mu ruwa, su ba mu asibiti, su ba mu wuta, su yi mana titina, su ba mu ilimi, suka hana. Suka ce yanzu tunda mu kaji ne, sai an zo ranar zaɓe su ce kuskus, su ɗobi tsaba su ba mu. Mu kaji ne, da yadda Ubangiji ba za su ci mu biyan buƙata ba. Saboda haka Allah Ubangiji ya saka wa dukkanin mutanen Bungudu Local Government da alheri. Kuma insha Allah za mu yi musu dukkan su, kun ga Allah ya tara su gaba ɗaya wuri ɗaya, za mu yi musu kakkaɓar kaɗan makaho da ɗanye da wanda ya nuna duk bugo su za mu yi su rubuto insha Allah. Allah ya saka, Allah kai kowa gidansa lafiya. Mun gode.
PDP! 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 Allah ya ba mu nasara. Zai ba da wani dama domin in gayyato Alhaji Abubakar iya Rawaya domin ya gabatar da jawabinsa a wannan gurin.
Dauda Lawal Dare sai kai. Dauda Lawal Dare sai kai.
Jama'a, assalamu alaikum. Bayani ne zan yi muku kawai. Lokacin da Dauda Lawal Dare ya son shiga wannan takara, lokacin nan muna wake da shinkawa. Aka ce mun ɗauko ɗan boko Bai san mutane ba, ma'aikatan ne mun kawo ka siyasa. Ni ma Dauda alƙawari ce in Allah ya yarda in mun kai wata 6 tare da kai, na ce Allah sai an rage mutane. Da yake Allah mai ya sha'u ne, lokacin da mun kai wannan abubuwa, ta shago na nan, Ahmed MD na nan, mun mutane na nan ka wannan alkawari. Yau ga an waye gari ga Dauda ana da bibi ne. Saboda haka ni na gode ma Allah da muka yi wannan kaiwa ga wuri, ma kira mutane a gane mama hau hanya mai ci, kowa ya tsaya wato muna wata aka wato lahiya. Allah shi ƙara mu wannan hanya, kowa ya shigo hanyar jirgi ce Dauda jiga na Bello ne. In ka bari an ka bakka banza ta bakka, to ka zo ka fito yanzu ɗaya ka ci gwamnati in ka yashe ɗan minahici ka shigo ka shi ya sa ba ka gane da Allah. Ka zo ka zo ai ko wanda ya bari aka ya dawo wurin Dauda bulala 100 na nan nasu yanzu na san ba ta kashi kowa ne.
Aha, baba iya.
Assalamu alaikum.
Aha, baba iya. Baba iya ya gama magana, an ce mai dawowa ya dawo. In ka bari sai an ci wani kashi za a baka. Kowa ya harkar gidansu.
Kowa ya tsarin gidansu, kowa ya riƙe abinsa, mu ba mu ba mu. Allah sa ku ji kashedi ne kawai da gangan.
To,
Ga wani ɗan sako ne.
a da muna faɗi.
Eh, kun ɗau bayanai, kun kai wasannin.
Da masha Allah.
Baba iya ya gama.
A da wannan kuma zan gayyato wato shugaban matasa na jam'iyyar PDP na jiha, Alhaji Honorable Abdulsamiu Salmanu Kwatarkwashi, domin ya gabatar ɗan takaitaccen jawabi.
Baba iya ya ce ya so buloli guda 100.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. A gurguje, Your Excellency, muna da ɗan abun da zan yi magana guda biyu zuwa uku. Na ɗaya, a matsayinmu na matasa wanda muke jagorancin wannan ƙaramar hukuma, ka gani muna da capacity, muna iya jawo abubuwa na ci gaba da kuma mutane wajen tabbatar da nasarar dukkan zaɓuɓɓukan da za a yi a jihar Zamfara. Da wannan muke roƙo, idan Allah ya ba mu nasara aka rantsar da kaya, matasa su zama mutane na farko da za ka taimaka mawa su zama wani abu ta hanyar ba su ilimi, koya musu sana'o'i da sauran abubuwan da suka shahi ci gaban matasa a jihar Zamfara. Abu na biyu, Your Excellency, ina roƙo kuma ina roƙon don Allah in ka zo a wannan wuri ka yi responding. A matsayina na wanda ya fito daga Bungudu ta Gabas, Kwatarkwashi kenan, kusan Emirate 17 da muke da su a jihar Zamfara suna da General Hospital banda garin Kwatarkwashi. Muna roƙo, Your Excellency, idan Allah ya ba ku nasara, na gani a cikin blueprint ɗinka harkar lahiya tana ɗaya daga cikin abubuwan da ka ba muhimmanci. Muna roƙo don Allah a diba mana wannan matsala, a yi mana General Hospital a garin Kwatarkwashi. Abu na uku, Your Excellency, abun da kowa ya sani ne, muna da Government Unity Secondary School Kwatarkwashi, wanda kusan jihohi 19 na tarayyar Najeriya suna turo ɗalibai a wannan makaranta. Yau an wayi gari shekara 3 wannan makaranta babu kowa a cikin ta sai gine-gine. Muna roƙo, Your Excellency, na ga harkar ilimi na ɗaya daga cikin abubuwan da ka tsara waɗanda za ka yi aiki tukuru don gyara shi. Your Excellency, muna roƙo don Allah a diba muna a dawo da wannan makaranta da ta hau sunanta kamar yadda take da na Unity Secondary School Kwatar. Abu na huɗu, Your Excellency, muna roƙo a gurguje don Allah a diba muna hanyar da ta tashi daga Kwatarkwashi zuwa Kura zuwa Tofa ta zagayo garin Gusau. Muna roƙo idan Allah ya ba da nasara, Your Excellency, don Allah a taimaka a yi muna wannan hanya. Muna roƙon Allah ta'ala ya ba mu nasara, ya taimaka muna, ya shige muna gaba, ya hana mu jin kunya, daraja Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
PDP! PDP! Ban ji ba! PDP! PDP! Najeriya! Allah ba mu nasara.
Dole kuma zan kira Honorable Umar Aliyu, minti 2 na Allah.